Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya gana da wata tawaga ta Fulani a ranar yau Asabar 10 ga watan Mayu shekara ta 2025. A wata ziyara ta musamman da suka kawo ma shugaban ƙasar General Abdurrahman Tchiani, sun yaba da irin ƙoƙarin da yake, inda har suka gwangwaje shi da kyautar garke guda na shanu wanda adadinsu ya kai dabbobi guda 100. Kamar yadda kuke gani dai, tawaga ce ta musamman aka taso daga ɓangarori daban-daban wanda suke wakiltar Fulani, inda suka zo su jinjina da irin tafiyar da mulki wanda shugaban ƙasar yake yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma sun yi kira da babban murya da kuma nuni da cewa suna tare da shi 100% kuma ba su goyon baya don wani mai tsangwama da tayar da tarzoma a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, wannan su ne shanayen da aka gwangwaje shi da su, wato aka bashi kyautar su, wanda suka yi tahiyayya ta musamman daga sassa daban-daban na cikin ƙasar, inda wakilansu suka turo su kuma suka zo su ƙara nuna goyon bayansu da irin jin daɗin su. Haka zalika suka kawo wasu muhimman shawarwari wanda za a bi domin a ci gaba da haɓaka tafiyar da mulki a cikin ƙasar da kuma samar da cikakken inci da kuma samun lafiya a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan ba shine karo na farko ba da shugaban ƙasar yake karɓar irin wannan tawagogin daga ɓangare daban-daban na ƙabilun ƙasa, wanda yawancin ƙabilun ƙasar gabaki ɗaya sun kawo ziyara irin wannan, kama daga ƙabila ta Buzaye, wato wakilansu, haka zalika ta Tubawa da kuma wasu daga cikin ƙabiloli. Su Zabarmawa da Hausawa daman ba a maganar su, wanda duk kusan tafiya ɗaya ce, ba wani bambanci. Wannan dai abu yana zuwa lokacin da wasu mutane suke ta ƙoƙari akan su ga sun tayar da ƙayar baya a cikin ƙasar, sai dai manya-manya, wato sarakai da kuma malamai, haka zalika da lattawa da kuma dai wakilai na al'ummomi daban-daban na cikin ƙabilun da ake gani su ne wanda ake so a ziga su ɗauki wasu hanyoyi ko kuma matakai wanda ba za su ɓulle da su ba. To sun watsa ma duk wasu wanda ba su so su ga ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato sun watsa ƙasa a ido kenan. Wannan shine babban abin da ake so, kuma yawanci daga cikin ƙabilolin Nijar babu wani wanda bai gane abin da ake nufi ba. Nijar ta kowa ce, don wani ɗan Nijar to Nijar tashi ce. Babu wani wanda za a ware a ce shi ba ɗan Nijar ba ne, sai dai halin shi ko kuma sai dai halin mutum ya sanya a ware shi a matsayin shi ba ɗan ƙasa ba ne. Idan ya kasance baka da hali na gari, to ko a gidanku ana da damar da za a iya koraka ba a cikin ƙasa ba. Ku zo mu gina ƙasar mu, ku zo mu taimaki ƙasar mu, ƙasar mu tana buƙatar mu, musamman ma mu matasa. Kuma duk gyaran da za a yi a kanmu ne matasa, domin mu ne wanda za mu fi cin amfani da more gyaran da za a yi da kuma bayan mu mai tasowa. Wannan shine dalilin da ya sanya duk abin da ake yi ake sanya wato matasa gaba-gaba domin a yi komi a gaban idonsu. Idan ta kama ma ya kasance su ne za su ringa jagorantar ƙasar domin su samu cikakkiyar ƙwarewa da kuma sanin abin da yake wakana. Mu dai fatan mu dai shine 'yan Nijar baki ɗaya su fahimci me ake nufi da ginin ƙasa. Idan ya kasance sun fahimci me ake nufi da ginin ƙasa, to babu wani abu wanda zai so ya ba da wahala, wato babu wanda zai zo iya dagula ma ƙasa ko kuma matasan lissafi. Shine babban abin da ya kamata. Ginin ƙasa abu ne wanda yake buƙatar abubuwa daban-daban, kama daga sani da haƙuri da juriya. Dole sai mun haƙurce kuma mun jure. A ɓangare ɗaya kuma za ku ji yadda ministan saye da sayarwa na ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdullahi Saidu ya ɗauki wani kyakkyawan mataki akan hana fitar da dabbobi daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen ƙetare. An ɗauki wannan matakin ne daidai da lokacin da farashin dabbobi yake ta hauhawa a cikin ƙasar gabaki ɗaya, kuma an haramta gabaki ɗaya ba a ce cikin wannan ƙasar ko kuma wannan ƙasar ba. An tabbatar da cewa wannan mataki zai taimaka kuma zai sanya dabbobi su wadata a cikin ƙasar ba tare da hauhawar farashi ba. Hakan ma zai ƙara taimakawa farashin ya sauko a cikin kasuwanni na ƙasashen. Sai dai wasu 'yan kasuwa sun nuna rashin jin daɗin su domin an hana su kwasar dabbobi su kai wasu ƙasashe, inda ministan ya ce to ba a ƙoshi daga cikin gida ba, ta ya za a samu damar fitarwa waje? Ya ce idan har ana so a fitar da shi, to abu ne mai sauƙi ya kasance 'yan gida sun ƙoshi, daga bisani kuma a fitar da shi wasu ƙasashe wanda suke buƙata. Wannan mataki dai ya faranta ma 'yan ƙasa da yawa rai kuma sun domin nishaɗantuwa. Ga wani faifan bidiyo wanda zai sanya ku nishaɗi a shaƙata.
Dandazon matasa da dattijai ne na unguwar Ƙofar Yamma suka halarta a wajen taron da kwamitin kulawa da ci gaban Ƙofar Yamma ya shirya na nuna ƙyama kan yunƙurin gina gidan gawa da wani ɗan kasuwa ke da burin yi a yankin, inda suke nuna takaicinsu a kan wannan ƙuduri, tare da miƙa ƙoƙon bara ga magabatan kan musanya gidan gawar da wasu ababe da suka fi buƙata a wannan lokaci, kamar yadda mahalarta taron suke bayyana cewa a yayin taron.
Abin da ya sa muke so a maida ta kwamsariya, mahi yawa mutanen nan wajen, ni na ji da kunnuwa na, akwai yara na gai Akwai manya na gai su in so samu ne wanga wurin a maida commissariat saboda dalilai kamar haka. Na farko, wannan matsala da aka samu, alhamdulillahi, mun ga fa'idarta sosai. Sace-sace sun rage, har shaye-shayen da ake yi bisa wagga hanyar ta makabarta sun ragu. Ba commissariat a nan, mu da ke nan wajen da awon da ke nan ƙauye, mun huta da zuwa har sai mun je a ɗan tsoho wajen yin carte ko kuma wani légalisation da sauransu. Mun kai kukanmu ga gwamnati da Allah a taimaka morgue ɗin nan a canza mamu ita, a maida mamu wata wasu abubuwa, ta zama wani abu ba morgue ba, ta zama wani abu ba morgue ba. Ana iya yin morgue cikin likita, in waga ta yi kaɗan a ƙara wata, wannan ba laifi ba. Akwai wuri likita, ba dole ba sai nan.
Mar'ayanta mu abin da muke so, wannan morgue a raba mu da ita, a raba mu da ita. Mu ga kabarra ta ishe mu. In ma gawa ce ma mu aje gidajen mu, in ma babu wata morgue mu ba mu santa. Abin da muke so amma mu commissariat, saboda dalilin abin da ya samu muke so a mu commissariat. Wagga hanya hanya ce wadda aka samu mugunya hanya ce. Dan unguwan ma in aka yi kuwa nan, wallahi wallahi kowa sanin kowa ne, in bai ga mutum ya kai 10, wallahi ba mai iya gangarowa. Turba ce ta bare, turba ce ta bare, kowa ya sani. Kenan abin da ke mahi alkhairi mu amma mu commissariat wannan wuri, in abin da muke so ne ga magabatan mu, shine roƙon da muke.
Magana wajen morgue wa'inda, saboda Allah, har ga Allah mu ba mu santa, ba mu santa, ba mu santa. Saboda Allah ba wani abu da za ta ƙara mu da shi. Tunda yanzu mutane sun sai hilaye su gina, amma jin wa'in gidan gawa sun gaza. Wani sai ya ga shi ba ya zuwa ya zanna da gawa kusa gare shi. Kuma magana ta ta biyu, saboda Allah ni na yi goyon bayan wa'in wuri, Allah ya sa a mamu commissariat gari. Ni dai na hisan commissariat. Yanzu dalili na ba nake son a yi commissariat. Wanga tashi hankali da aka yi na kwanan nan, inda Allah ya sa akwai commissariat ne, sai an samu rangwamen shi. Yanzu da aka yi wanga ɗan wanga ya abu ga ta commissariat ga ta Indiya, mun samu sauƙi. Kayan a ce wani ya gitto nan wani, wallahi akwai. To dan haka mu dai ga Allah, saboda Allah mu dai commissariat da ita muke.
Ku dawo kai.
Mahukunta su ji sauraron mu, dan Allah su ji kukan mu, dan Allah su taimaka mu.
Ke ganin to da a zo a yi mama ita wannan morgue, me za ya hana? In dai yi ne kuma in dai lada ake nema, akwai abubuwan da ya fi dacewa da mu a yi mamu wanda za a amfana mu, wanda za mu amfanuwa da shi fiye da wannan ne morgue. Alal misali, kawai mutum ne magidanci, ka zo ka yi mai ginin gwal ko ka yi mai ginin me yake da suna kwalba, ko kuma ka ɗinka mashi rigar zinare, alhali shi kuma mutumin nan a yini so ɗaya yake ci. Me za ya hana ka tambaye shi wai me ya fi so? Ina da yaƙinin cewa zai ce abinci. Muke son likita wani ɓangaren. Idan an yi mamu likita, insha Allahu likita za ta zama kamar tana cikin aljihunmu ne. Duk wanda bai lahiya ko ƙyas ka ji, tana kusanka. Kuma ko da daddare, Allah kiyaye, ba a fata wani abu ya samu mutum na rashin lahiya, likita na kusa. Hatta maƙwabtanmu, 'yan uwanmu da ke karkara, su kansu an rage masu dogon zango wanda za su kai mara lahiya, tunda wani bi za ka gani bisa amalanke, wani bi bisa jaki, wani bi bisa taxi moto. To kenan su ma insha Allahu za su amfanuwa da wannan ne likita.
Wannan gaskiya ne.
Ta ɓangaren kuma ɓangaren abin da ya shahi base, kamar ƙarfafa tsaro, idan mun same shi, shi kuma insha Allahu za mu samu kawa tattalin arzikinmu zai dawo, al'umma hankalinsu zai kwanta, fargaba za ta yi ta daga cikin zukatansu. Mai ɗan abu kaɗan zai iya sayan dabba shi ya kiyaya.
Muna roƙon wannan wanda Allah ya ba ikon gina wannan morgue da kuma gwamnatin da Allah ya ba ta iko ta sa hannu, su ne muke roƙo mu gare su ga Allah. Kuma sannan muna matsayin 'yan unguwa muke son wannan morgue, muna neman izini gare su, Allah ya taimake mu a maida mu ita likita. Abin da ya sa muke sa a maida mu ita likita, akwai uwayenmu da dama wanda yaro ƙarami in ya tashi bai lahiya, a gaggauce ake ƙoƙarin a ce a ride shi a kai shi cikin gari.
Yaron ko ka a kai can ya galabaita, ya wahala. Sannan kuma har yau jiya nan akwai 'yan ƙauyuka na nan kusa mu, ko kahin su zo akwai buƙata da dama ga cikin gari ga nan kusa, suna jin daɗi sosai, saboda duk da dama 'yan ƙauyukan nan in suka zo suna cewa wanga wuri da Allah ya sa an ce an yi likita wurin, ai da mun ji daɗi.
Koya magabatan za su kalli wannan bukatu na al'ummar unguwar Ƙofar Yamma kan musanya masu gidan gawa da asibiti domin rage masu ɗawainiyar zuwa asibitin, ko kuma ofishin 'yan sanda domin magance masu matsalolin sace-sace da kuma shaye-shaye a cikin yankin, tare da ba su damar yin kiwon dabbobi a cikin tsanaki domin haɓaka tattalin arzikin yankin kamar yadda gwamnatin ceton ƙasa take da buri? Amsa a gaba a cikin rahotannin namu na gaba. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.